Malaya Ismaila yake a jawowa. A karatun namu dai na bana wanda muka fara tun ranar 26 ga watan Sha'aban na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta 1418, wanda kuma yau a ainihin 27 ga watan Ramadan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta 1418, wanda ya daidai da 25 ga watan Januwari na hijirar Masihiyya ta 1998. A yau ne insha Allahu muke sa ran kammala wannan karatu namu na wannan shekara. Babu shakka masu kallon mu kuna tare da mu dai tun daga lokacin da muka fara gabatar muku da wannan karatu. Mun fara ne daga Suratul Kahfi, wanda kuma a ainihin a yau inda za mu fara daga ainihin Suratul Fajr, wanda kuma shine insha Allahu za ainihin sauka a cikin wannan rana. To muna fatan abubuwan da muka karanta a cikin wannan wata mai alfarma, Allah zai sa mu yi amfani da shi, kuma kada Allah ya sa Qur'ani ya zama hujja a gare mu, Allah ya sa mu zama hujja a gare shi. Da kuma 'yan uwana da suka taimaka muka gabatar muku da wannan ainihin karatuttuka, akwai wanda ya ɗauka mana wannan hoto, Mutar Awal, wanda muka fara tare da shi tun daga ainihin kwana 30 da suka wuce, da kuma dukkanin wanda suke ƙoƙari a wannan tasha tamu ta CTV domin ganin nasarar wannan shiri ya gabata, shugabanninmu da kuma abokan aikinmu da wanda suke sa muku wannan shirin tun daga lokacin da aka fara gabatar da wannan shirye-shirye har ya kawowa yau. Muke fatan dukkaninmu Allah ya rubuta mana ladar da muka samu a cikin wannan, da kuma ku kanku masu kallon mu ainihin kuke tare da mu a koda yaushe daga lokacin da aka fara gabatar da wannan shirin har ya kawo ainihin zan miƙa mu ga shehin namu domin fara wannan karatun na yau, kuma za mu ga duk irin abubuwan da za su gabata a cikin wannan masallaci. Dai akwai mutane daban-daban da suke zuwa daga garuruwa da Katsina da jihohi da dama suke zuwa domin su nuna jin daɗinsu da farin cikin wannan karatu. Sannan kuma akwai ainihin manya-manyan mutane wanda suke zuwa daga nan garin koyaushe akan tare da su, akwai malamai da sauransu. Saboda haka a kasance da mu don ganin yadda za a fara wannan karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
سورة الفجر مكية وهي 32 آية.
To, Suratul Fajri aya 32 ko kuma aya 29, kalmomi 300 da 139. Kai, wannan ba haka take ba.
Na'am.
To amma dai 139, amma ba haka ba ne, kuskure ne.
Na'am. Na'am.
Wannan to shi kenan dai.
Na'am.
Harfai 5,000, ai 595. To mu je malam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والفجر.
To.
وليال عشر.
Na'am. Wal fajr, Allah ta'ala ya yi rantsuwa da alfajr, wato alfijir ɗin kowace rana ake nufi, ko kuma alfijir ɗin farkon shekara, ko alfijir ɗin ƙarshen shekara, ko kuma alfijir ɗin ranar Arfa, ko alfijir ɗin ranar sallah babba.
Na'am.
Duk dai wannan maganganu ne da malamai suka faɗa. Waɗansu suka ce ranar Arfa, waɗansu suka ce a'a, alfijir ɗin kullum, waɗansu suka ce a'a, alfijir ɗin farkon Zulhijja, ko alfijir ɗin ranar farko ta shekara, ko alfijir ɗin ranar ƙarshe ta shekara. To gashi nan, Allahu alamu. To.
والشفع والوتر.
Shi ma haka an yi saɓani a cikinsa. Allah ya yi rantsuwa da ashaf'i wal witri, Walwatri walwitri duk ɗaya ne. Shafa'i shine abin da yake biyu biyu biyu, witri shine abin da yake mara. To witirin nan an ce a shaf'u shi ma ranar Arfa ko ranar sallah babba, ai ranar Arfa da ranar sallah babba, ko kuma ranar wato suka ita ce ranar sallah babba, walwitru ranar Arfa. Ko kuma a ce a'a, ai abin dai da aka sani na sallan nan wutiri shi ake nufi. Waɗansu ka ce a'a, alhalqu kulluhu, duk halitta shafa'i ce, wal witru huwa Allahu azza wa jalla. Waɗansu ka ce a salatul gada shine shafa'i, wato sallah azhar da la'asar, wal witru salatul maghrib. Waɗansu ka ce abin da ake nufi dai alwitru ai ashaf'u ɗin huwa Allah, wal witru huwa Allah. To shi kenan. To.
والليل إذا يسر.
Da dare wato ainihin iza ai wa layalin ashirin, shi ma waɗanne kenan? Waɗanne ne layalin ashirin? Waɗansu malamai suka ce 10 na Zulhijja, 10 Zulhijja na farko waɗanda aikin hajji ke tafiya a cikinsu. Wannan shi malamai da yawa suka faɗa. Waɗansu suka ce a'a, 10n farko ta Ramalan. Waɗansu suka ce a'a, 10n ƙarshe ta Ramalan. To shi kenan, ga nan dai. To shine wa shaf'i wal witri, da shafa'i da witri, wal laili da dare, iza yasri, idan yana tafiya, tafiyar ƙubuli fuskantowa, ko kuma tafiyar idbari zai tafi rana ta fito. To shine abin da ake nufi.
هل في ذلك قسم لذي حجر.
Akwai rantsuwa fi zalika a cikin wancananka lizi hijirin, amma mai hankali shine yake fahimta ta sa. Alhijiru huwa al'aqlu, hankali. Asalin alhijiru tsaro, shine ake cewa da mutum idan bai balaga ba ko yaron da yake cikin raino ake ce da shi a wannan ai mahajuri ne, ko mahaukaci a ce ai mahajuri ne. To me yasa aka ambaci hankali hijiru? Li'annahu yahjiru sahibahu anil fasad, yana tsare wato ainihin ma'abocinsa mai hankali, hankalinsa yana tsare shi a bulan yin aikin banza ko barna ko bata lokaci ko waɗansu abubuwa. Haka kuma shi aqlu hankali, li'annahu yaqilu, dan yana dabaibaye mutum anil fasad, a bulan wato barna ko abulan aikin banza. In za ka yi aikin banza sai ce haba, kaga ya sa ma da baibaye. Amma inda shi ko in babu ba shi kenan ba, sai mutum ya ci gaba ya ta yin kayansa. To mu je malam.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد.
Baka gani ba ne yaya Ubangijinka ya yi da Adawa, ko baka ji ba ne? To.
إرم ذات العماد.
Wacce a cikin Adawa akwai wanda ya gina Iram zatil imad, wato ma'abociyar tsawo ko kuma abociyar faɗi. To.
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Wannan da ba a gina kwatankwacinta ba a cikin garuruwa saboda abin da aka ƙawata ta da shi na dinarai ko azurfofi. To.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Baka ji labarin Samudawa ba ne waɗanda suka yanyanke wato as-sahara duwatsu ko suka farfasa duwatsu don su gida a ciki?
وفرعون ذي الأوتاد.
Baka ji labarin Fir'auna ba ne ma'abocin tiraku, wato tirke a ƙafafuwan mutum, tirke a hannayensa idan za a ana so a halaka shi, sai a kwantar da shi rigingine, a miƙa hannuwansa aka ɗaure hannuwansa, nan kuma a zo ƙawawansa a ɗaure, to a nan za a yi masa azaba.
Walaƙanci ya kai.
To, na samu wani labari wata rana wani ɓarawo Na zaton a ƙasar Dutse ne, ya damu mutane da sata, ya hana su sakat. To ran nan sarkin Kano Bayero, Allah ji kansa, yana yawon ƙauye. To shikenan sai ya sauka a ƙasar ko Dutse ne, to aka kama wannan ɓarawo. Da aka kama shi kenan sai, to ka san dagaci, sai dagaci ya zo ya ce to, aka sa shi a hannun dogarai. Sai dagaci ya ce to, ya zo ya ce ran sarki da in fa an sake da ɓarawon nan zai sullube, zai gudu, kuma ga irin abin da yake wa mutane. To sai sarki ce to a ga dogarai, in ɓarawon nan ya gudu a hannunku a bakin raunanku. Sai ka ce a to ai shi kenan. Sai suka kwantar da shi, ka ɗaura hannuwansa haka, sai suka ɗaura ƙafafuwa, ka ɗaure tamau, ɗaya zauna wajen ƙafa, ɗaya zauna wajen abun nan, wajen kan. To da wani mugu ya zo ya ce a yawan haka kuka sani ko ya je wani duba wani wuri ya je muku wani abu ya abin nan, sai zo sai tsuguna ya fito da battata ba a ji, sai ya kaɗa zai gwale idan. Allah ka ji. Zuba masa taba a ido. To kashi ya ta ihu, ya kwana yana ihu. To Allah ya sawaƙe. To ka Fir'auna ma haka yake ɗaura mutum ta kafa ta hannu. To mu je mana.
الذين طغوا في البلاد.
Waɗanda suka yi tsaurin kai fil biladi a cikin garuruwansu, wato tsaurin kai na bautar gumaka da kuma saɓan Allah, saɓo iri-iri. Na'am.
فأكثروا فيها الفساد.
Suka yawanta alfasada, barna shine kisa da shauransu. To.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Ubangijinka ya kwara musu nau'o'in azaba iri-iri. Na'am.
إن ربك لبالمرصاد.
Hakika Ubangijinka shine wanda yake wato binciken ayyukan bayinsa kuma ya tabbatar musu da sakamako, in khairan khairan wa in sharran sharra. To.
فأما الإنسان إذا ما ابتليه ربه فأكرمه ونعمه.
Na'am. Amma
فيقول ربي أكرمن.
Amma mutum idan Ubangiji ya jarrabe shi jarraban ni'ima, fa akramahu, ya girmama shi da bashi dukiya ko waɗansunta ko mulki ko waɗansunsu ko waninsa, wani amahu, ya yi masa ni'ima dai, fa ya kula za ka ji na cewa rabbi akraman, wato Ubangiji ya girmama ni ko ko ya mun baiwa. To.
وأما إذا ما ابتليه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Amma idan Ubangiji ya yi masa ibtila, wancan ikhtibar kamar yadda nake gaya muku, ikhtabarahu Allah, Allah ya yi masa ni'ima dan ya jarraba shi ya gaya gode masa a cikin wannan ni'ima, ko ko ni'iman nan ya yi amfani da ita wajen taimakon bayinsa. Au ibtalahu Allah, Allah ya ɗora masa wani abu mai tsanani kamar ciwo ko talauci, ya gani ya yi haƙuri akan wannan abin da ya ɗora masa, shine ibtila. Kun gane? Ikhtibar shine Allah ya baka wata ni'ima ya gani ka gode masa da aiki da ita, da aiki da abin da ya ce, shine ikhtibar. To fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtala, amma idan ya masa ibtila'i, fa qadara alaihi rizqo, ya takaita masa arzikinsa, ya kuntata masa arzikinsa, ya zama ba shi da yalwa a cikin arzikinsa, to anan sai ka ji na cewa rabbi ahanan, Ubangiji ya wulaƙanta ni. Na'am.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Na'am. Kalla, wato girmamawar Allah ba a cikin ba da dukiya take ba, haka nan kuma wato ƙasƙantawarsa ba a cikin talautawa take ba.
Na'am.
A wannan yana cikin zuci ne, man ji tsoron Allah to shikenan shine da girma a wajen Allah. To, bal kalla ba haka ba ne, laisa al-ikramu bil gina wal ihanatu bil faqri, aw inna ma huwa wato al-ikramu bil da'a wal ihanatu bil ma'siya. An gane ko? To shine bal la tukrimuna al yatim, Ba kwa kyautata wa marayu tare da wadatar ku, ko ba kwa ba su haƙƙinsu na gado. To mu je.
ولا تحضون على طعام المسكين.
Hakanan ba kwa kwaɗaitarwa a bisa ciyar da miskini.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Kuna cin atturasa gado aklan ci lamman mai tsanani. Wannan shine ake ce da shi masdari lafzi. Akala aklan, masdarul lafzi, karfafawa amma ta lafazi.
Ran nan ba ka baɗi ka baɗi ka faɗa.
Yawwa yawwa. Idan kuma kace akala kasiran, ya ci da yawa, to wannan shine masdar al-ma'nawi. Al-ma'nawi na ma'ana ne, ba na lafzi ba ne. Amma an ka kawo masdari na lafzin fi'ili, akala aklan, shariba shurban, jalasa julusan, to wannan shine masdari, wato ƙarfafa magana amma ta hanyar lafazinta. Amma an ka kawo ma'anarta, to ta hanyar ma'anarta. Kamar ka ce jalastu qu'udan, na zauna, aka ga julusu daban, qu'udu daban, amma duk ma'anar zama ne. Sai ka ce jalastu qu'udan, to wannan shine masdari ma'anawi. Ina fata an gane. To mu je ma. To mu je mana.
وتحبون المال حبا جما.
Wannan ma masdari ne lafzi. Wa tuhibbuna al-mala, kuna son dukiya, hubban so, masdari lafzi, jamman mai yawa. To.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Ba haka ba ne, idan aka jijjiga ƙasa jijjiga, aka yi mata zalzala, to.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Al'amarin Ubangijinka ya hallara ya zo, wal malaku ga mala'iku saffan saffan sun yi sahu sahu.
وجيء يومئذ بجهنم.
A wannan rana aka zo da wata jahannama da sasari 70,000 a kowace kafa ta, ko mala'ika 70,000 yake janta. To.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
A ran nan kafiri zai tuna sakensa da yi, lakin wa anne lahu zikra, mai tintintininsa zai amfana masa. To. To mu je, mu je.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Za ka ji na cewa ya kai cona, ina ma na gabatar da alheri ga rayuwata ta duniya.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
A ran nan Allah zai yi azabar da wani bai taɓa yin azaba irinta ba. Na'am.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Allah zai ɗaure ‘yan wuta ɗaurin da wani bai taɓa yin irinsa ba.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Ya ke wannan rai almutma'innatu nitsatsiya, ma'ana al'aminatu wacce take amintacciya.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Koma zuwa hukuncin Ubangijin ki radiyatan, kina mai yadda da abin da Allah ya baki, mardiyatan a bar yadda da ke. Na'am.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ki shiga cikin bayina, wadkhuli jannati, ki shiga cikin aljanna ta Allah, ka sa muna da rabo.
سورة البلد مكية وهي 20 آية.
Aya ta 20, kalmominta 82, harfanta 320. Na'am. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
لا أقسم بهذا البلد.
Ina rantsuwa bi hadzal balad da wannan gari na Makka.
وأنت حل بهذا البلد.
Alhali kai ya Rasulallah kana zaune a cikin wannan garin na Makka. To ka gani daraja annan mai daraja, garin da yake ma Allah ya rantsuwa da shi. To.
ووالد وما ولد.
Da mahaifi shine annabi Adam, wa ma walad da abin da ya haifa na zurriya tasa. Na'am.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Hakika mun halicci mutum fi kabadin a cikin halin wahalhali, wato masa'ibud duniya wa shada'idul ahira. Ga masiban duniya a gaba suna tare da su, ka tsanance tsanancen lahira yana fuskanta ta su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟
Yanzu mutum zato yake ba wani wanda zai samu damar iko a kansa.
يقول أهلكت مالا لبدا.
Wani kafiri yana cewa ya halakar da ainihin dukiya mai yawa, wato ainihin akan dan ya ciyar da ita saboda tsananin gabarsa ga Manzo Muhammad.
أيحسب أن لم يره أحد؟
Yana zaton wani bai gan shi ba ne, wato dangane da abin da ya ciyar ɗin.
ألم نجعل له عينين؟
Dukiya yake faɗa, bai gani ba ne mun sa masa ainaini, idanuwa guda biyu. To ka gani.
ولسانا وشفتين.
Bai gani ba ne mun sa masa harshe wa shafatai ne da dimbarin baki, wanda da su ne yake magana, magana da harshe da dimbarin baki ake magana, da gandar sama da ta ƙasa da waɗannan fatun baki, da harshe ya kaɗa wani lokaci ya fizgi fatun baki su yi wani lafazi. Eh to yanzu idan mutum ya rasa ido aka ce duk abin da yake da shi zai bayar a samu masa ido, ba zai bayar ba ne?
Zai bayar.
To ka gani, to shine. To mu je mana.
وهديناه النجدين.
Mun shiryar da shi najdaini, hanyoyi guda biyu, mun bayyana masa hanyar shiriya, mun bayyana masa hanyar bata. Yawwa, shine najdaini din.
فلاقتحم العقبة.
Bai ƙetare al'aqaba wahalhali ba, wato wahalhali suna tare da shi.
وما أدريك ما العقبة.
Wa ya sanar da kai al'aqaba, wahalhalin da yake kutsa su a duniya da wahalhalin da zai kutsa a lahira?
Ina zuwa. Ina zuwa. Ku kashe masu rediyo, ku kashe masu rediyo, na samu mushkila.
فك رقبة.
Shi ne wato ainihin wato fansar a raƙabatin wuyaye minar riƙe daga bauta. Na'am.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Ko kuma ciyarwa zai yaumin a cikin rana a ciyar da ma'abocin jin yunwa.
يتيما ذا مقربة.
Maraya wanda yake ma'abocin kusaci ko kuma maraya wanda yake ma'abocin nisa.
أو مسكينا ذا متربة.
Ko kuma a ciyar da miskini wanda ba shi da komai, shine za matraba. Wato ba komai a hannun sai turbaya.
Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Wai Ubangiji mai iko. To mu je malam.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Sannan ya zama yana daga cikin waɗanda suka yi imani, suka yi wasici wato ainihin bisabri da haƙuri akan ɗa'ar Allah da kuma haƙuri akan barin saɓansa, wata wasau suka yi wasici bil marhamati da ainihin rangwame abulan halittar Allah. Na'am.
أولئك أصحاب الميمنة.
Waɗannan da suke da waɗannan irin hali to su ne ashabul maimana, na hannun dama kenan. To.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Amma waɗanda suka kafirta da ayoyinmu to waɗannan su ne na hannun hagun, hagun shine hanya ta su.
عليهم نار مؤصدة.
Wuta wacce take abatta na da mai ƙonawa ta tabbata alaihim a kansu, wato an hukunta musu ita.
سورة الشمس مكية وهي 15 آية.
Aya 15, kalma 54, harafi 147. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والشمس وضحاها.
Allah ya yi rantsuwa da rana kaskonta, wa duhaha da haskenta. Na'am.
والقمر إذا تلاها.
Ya yi rantsuwa da wata iza talaha idan ya biyo ta bayan faɗuwa ta. Na'am.
والنهار إذا جلاها.
Allah ya yi rantsuwa da nahari wuni iza jallaha idan ya kwaye ta birtifa'ihi da ɗaukaka ta sa ya nuna ta. To.
والليل إذا يغشاها.
Da dare idan ya zo shi kuma ya sha lokacin da yake rufe rana ba a ganinta. To.
والسماء وما بناها.
Ya yi rantsuwa da sama wa ma banaha da magin da wanda ya gina ta shine Allah subhanahu wa ta'ala. Na.
والأرض وما طحاها.
Da ƙasa da abin da ya shimfiɗa nata. Na.
ونفس وما سواها.
Ya yi rantsuwa da nafsu wa ma sawaha da abin da ya daidaita ta a cikin wato halayenta na gari. Yawa.
فألهمها فجورها وتقواها.
Allah ya kimsa mata fujuraha fajirtinta wata ƙawaha da ainihin wato tsoron Allah. An ce a cikin zuciyarka akwai alƙali. Duk abin da kai ba daidai ba zuciyarka ce za ta fara nuna ma. Za ta ce to wannan abin da kai ba gaskiya ba ce ba fa.
Na'am. Allahu akbar.
Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ismu ma haka fi nafsika wa taraddada an yaddali alaihi nas. Wato mutum ya riƙa taraddadin kada ma mutane su san me yake ciki, to wannan ba abin kirki ba ne. In kaga mutum yana wani ɓoye-ɓoye to ba abin kirki yake ɓoyewa ba. To mu je malam.
قد أفلح من زكاها.
Hakika wanda ya tsarkake rai, wato ya tserar da ita daga bin soye-soyen zuciya ta, to wannan ya samu babban rabo.
وقد خاب من دساها.
Wanda ya kazanta ta, wato ainihin ya biyar da ita kan abubuwan da take so, to khaba wannan kuma ya taɓe, ya yi asara.
كذبت ثمود بطغواها.
Samudawa sun ƙaryata manzo Salihu bi ɗagwaha da ainihin ɗagawa ta tahi ne girman kansu.
إذ انبعث أشقاها.
Yayin da mafi shaƙiyancin su, mafi shaƙiyancin wato Samudawa shine Ƙudaru, asra'a ya gaggawa zuwa kashe wato wannan taguwar ta Allah.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Manzon Allah Salihu ya ce da su ku tsare wannan taguwa, wato taguwar Allah ce, wasu kuyaha haka nan ku tsare shanta, ranar shanta kar ku je ku sha, ku bar mata ranar ta an kasa kashi biyu, ko da ranar ɗiban ruwa a wurinku, sai ta ma da ranar da za ta zo ta sha ruwa. To.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم.
Na'am.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Suka ƙaryata maganar manzo Salihu, wato fa'aqaruha suka kashe ta, fadamdama alaihim Allah Ubangiji ya riba azaba a kansu, rabbuhum ya riba azaba a kansu bi zambihim da sababin zunubin su, fasawaha ya ainihin daidaitar da wannan dandama, yani ya niƙe su, shine abin da ake nufi.
فلا يخاف عقباها.
Allah yana jin tsoron wani ne ballantana ya ce dan ya kashe samuda za a zo a tambaye shi me yasa ka kashe, ba ya jin tsoro, Allah ya kafu ba ya tsoron akuba kowa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Bayinsa ne, abin da ya so shi zai yi da su.
Na'am. Na'am.
To,
Allah ya saka da alheri dan kashifin ummati.
mu je.
سورة الليل مكية وهي 21 آية.
Suratul Laili Makiya, aya 21, kalma 71, harfi 320 daidai. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والليل إذا يغشى.
Allah ya yi rantsuwa da dare da ainihin rufe wannan haru da yake yi ya rufe na rana. Na.
والنهار إذا تجلى.
Ya yi rantsuwa da ainihin rana wuni iza ta jalla idan ya kwaye duhun dare. To.
وما خلق الذكر والأنثى.
Da abin da ya halitta wato na daga maza maza ko kuma wato ainihin mataiku. To.
إن سعيكم لشتى.
Hakika aikin ku lashatta mai sassaɓawa ne, wannan aikin alheri yake, wancan aikin sharri yake, wannan mumini ne, wancan kafiri ne, ko wancan munafiki ne. To Allah kiyaye mu.
فأما من أدي واتقي.
Amma wanda ya ba da haƙƙin Allah, ya ji tsoron Allah,
وصدق بالحسن.
Ya gaskata da kyakkyawar kalma, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
فسنيسره لليسر.
Sannu za mu biyar da shi lil yusre ga hanya mai sauƙi, ita ce hanyar da za ta kai shi aljanna.
وأما من بخل واستغني.
Amma wanda ya wadata kuma ya zama ya yi rowa da haƙƙin Ubangiji azza wa jalla.
وكذب بالحسن.
Ya ƙaryata da kalma mai kyau, ita ce kalmar la ilaha illallah, bai yadda da ita ba.
فسنيسره للعسر.
Mata na da masa lil usre ga ainihin wahala, shine shiga wuta.
وما يغني عنه ماله إذا تردي.
Ba abin da dukiya ta za ta amfana masa idan ya riga ya halaka, to ko kuma idan ya fada cikin wuta ba za a fanso shi da dukiya ba. To.
إن علينا للهدي.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayanin shiriya ga mutane alaina a gare mu yake.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Mallakar abin duk da yake cikin lahira da abin da yake cikin duniya lana mulki na ne, ba na kowa ba ne.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Na tsoratar da ku naran wutar lahira talazza nan talazza ta talazza ne ta talazza.
Na'am.
Ta talazza aka shafe ta in ɗaya.
Na'am.
Litawaril amsar wacce take huruwa. To.
لا يصلاها إلا الأشقى.
Ba wanda yake shiga cikin wutar lahira sai shaki marar arziki. Wato da akan cewa na shaki ne, ashe dai wato muguwar kalma ce.
Na'am.
Ma'ana wato matsiyaci tantirin lahira. Ɗan wuta.
Na'am. Allahu
Shi ne shaki. Shi ne shaki. To Allah kiyaye mu. To mu je.
الذي كذب وتولي.
Wannan da ya ƙaryata maganar Allah ko kuma ya ƙaryata manzanni ko kuma ya ƙaryata littattafan Allah, wata wallahi ba da baya a buran shiriya, to shine zai shiga cikin wuta.
وسيجنبها الأتقى.
Da sannu za a tsarar da ita ko za a gudar da al'adka masu jin tsoron Allah, to za a tsare su a buran shiga cikinta, za a nisanta su da ita. Na.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Shi ne wanda yake ba da dukiya ta samu tazakkiyan, yana mai neman tsarkaka a wajen Ubangiji. To.
وما لأحد عنده من نعمة تجزي.
Ba wani ɗaya yake neman ni'ima a wurin sai saka masa da abin da ya ba illa sakayyar Ubangiji yake nema. To.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Sai dai neman wato yardar Ubangijinsa al'ala maɗaukakin sarki, abin da ya sa yake yi kenan. To.
ولسوف يرضي.
Da sannu Allah zai ba shi sakamakon abin da yake yi a cikin aljanna har sai ya ce na yadda. To shi kenan. Allah ya sa muna da rabo.
Amin. Dan kashi fulgumbati.
سورة الضحى مكية وهي 11 آية.
Aya 11, kalma 40, harafi 70. To.
بسم الله أكبر.
Allah.
ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد.
Allahu akbar. To mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والضحى.
Allah ya yi rantsuwa da ranar hantsi ko hudowar hantsi, shine walha. Don idan rana ta hudo ta ɗaga, to shine walha kenan, ta ɗaga ƙadarin rumhi, wato ta abin da ake nufi ta fito kaga shatin kursin nata, shatin In dai kaga shatin ba wani rabin ta ka gani ba, to shine walaha ta shigo a sannan. A sannan ake sallar walaha. Amma kadda a ce za a yi sallar walaha daga zaran inda rana ta hudo, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce masu bautar rana su ne suke yin bauta ta da zarar rana ta hudo. Haka shi yasa kuma aka karhanta yin nafila bayan la'asar, domin masu bautar rana suna bautawa rana da yamma bayan wato ainihin la'asar. To shi yasa ba a so a kwatanta kafirai. To mu je mana. Wallaili idza saja. Haka nan Allah ya yi rantsuwa.
والليل إذا سجى.
Allah ya yi rantsuwa da dare idza saja, idan ya saki suturarsa, wato kamar labule ne a sake shi, Allah ya sifanta wato dare. To mu je.
ما ودعك ربك وما قلي.
Ubangijin kama wadda aka wato da wahayi ya dan tsagaita, sai kafirai suka ce a wannan ai ubangijin nasa ma ya rabu da shi, ya daɗe bai ce da mu Allah ya ce kaza ba. To Allah ya ce ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai barka ba, wa ma qala bai ƙi ka ba, ai ba ya san sa, ai yaƙi da ne yake son sa, yanzu ba ya son sa, to shikenan.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Walalakhiratu haqiqa haqiqa lamu tawkidi, lallai lahira khairun ita ce tafiye maka min al'ula daga duniya.
Na'am.
To.
ولسوف يعطيك ربك فترضي.
Da sannu Ubangijinka zai baka sakamako na alkhairai a lahira, fatar da har ka yadda. To.
ألم يجدك يتيما فآوى.
To sai Allah ya nufin ya nuna Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin tanyan da ya masa. Alam yajidka yatiman, Allah bai same ka maraya ba ne, fa'awa ya tara ka zuwa ainihin baffanka Abi Talib, ko ka kafin sannan ma ya sanya soyayyarka a cikin zuciyar kakanka Abdulmuttalib. Dan Abdulmuttalib yana da tsananin son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A jikin Ka'aba yake fitowa ya zauna ya jingina haka, ‘ya'yansa su zo su kewaye shi. Amma idan manzon Allah ya zo sai ƙetare ‘ya'yan na, sai su zauna shimfiɗa ɗaya da Abdulmuttalib. Sai ‘ya'yansa irin su Abu Lahabin, irin su abin Abu Sufyan, akwai ɗansu Abu, sai su rinka hararan manzon Allah, su rinka hararan sa, wai dan me zai zauna a shimfiɗar wa Abdulmuttalib. Wata rana sai ya gane, sai ce da zukun ga ɗan nan na ku ƙyale shi, wato wannan yaron da kuke gani akwai wani al'amari tare da shi. To kasan mutane da kirdado.
Allahu akbar.
To kaji. Alam yajidka yatiman, bai same ka maraya ba ne, fa'awa ya tara kai zuwa baffanka Abi Talib. To.
ووجدك ضالا فهدي.
Ya same ka baka san shari'a ba, ya shiryar da kai, ya saukan maka da shari'a, ko ba haka ba? To.
ووجدك عائلا فأغني.
Ya same ka baka da wadata, fa'agna ya wadata ka. Wato wadatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai da yawan abin duniya ba, a'a, ya wadata shi bil qana'ati, da wadar zuci, koshin zuci, yawa. To.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Amma yatimi to fala ta har kada ka fusatar da shi.
Na'am.
Manzon Allah ya ce inna sharra baitin fil mu'minina, mafi sharrin gida a cikin gidaddajin muminai, baitun fihi yatimun yusa'u ilaihi, gidan da yake da maraya amma ana munana masa. Wa inna khaira baitin fil mu'minina, fiyayyen gida a cikin musulmi, baitun fihi yatimun yuhsanu ilaihi, gidan da yake akwai maraya ana kyautata masa. To saboda haka wato hidiman maraya abu ne wanda yake muhimmi a wurin Ubangiji azza wa jalla.
Na'am.
Muhimmi. Mutum biyu ko mutum uku na gaya muku kwanaki. Kaga ka tanyi makaho, ka taimaka wa makaho misalin a cikin tafiya, wannan abu da girma yake a wurin Allah. Haka nan kuma ka taimaka wa armila, matar da ba ta da gata, ba ta da miji, ba miji, wataƙila ma an bata da 'ya'ya, ka taimaka mata. Wannan shine abin da Sayyidina Umar yake ta yi.
Taimakawa aramil, shi yasa ma ake ce da shi Abul aramili wal aitami, uban gwagware da ainihin marayu. To haka waɗannan ukun nan, maraya ka kyautata masa, ko kuma a'a makaho ka kyautata masa, hususan ma wajen jan gora tasa, ko kuma wato ainihin armila wacce ba ta da miji ka kyautata mata. To wannan abubuwa ne masu girma a wajen Allah subhanahu wata'ala. Idan an ware wato kyautatawa masakinu jumlatan, masakinu jumlatan, wannan hasatan ne, amma ka kyautata wa kowane miskini, to wannan jumla ne. An gane, miskinin nan talaka ne, sahibul aha ce, wani ciwo ne da shi ba zai bashi ya aiki ya nemi abin duniya ba. To wannan duk ana so ya zama ana kyautata musu.
Allahu akbar.
Tsoho ne, tsoha ya rugurguza shi kuma ba shi da mai tanyansa, ka tanye shi, to shi kenan.
Allahu akbar.
Haka Allah yake so. To mu je mana.
Allah ya saka da alheri dan kashiful gummati.
Allah wato akar makallahu. Su mutum ukun nan manzo ya fi kowa lura da su.
Na ƙwarai da gaske, ƙwarai da haka sahabban manzon Allah.
Na'am. Su ma sun lura da su.
Ƙwarai da gaske.
Allah saka musu da alheri.
Amin, amin.
Amin dan
Allah.
Saboda haka idan Allah ya kawo maraya gidanka, to yi haƙuri, ya haƙuri ka kyautata masa.
kashiful gummati.
Ya haƙuri ka kyautata masa. To mu je mana. Amin.
To jama'a, ga Abdullahi nan dai wanda aka saba ana ganin sa ko da wani lokaci ranar sauka. Ga nan a waje na abin nan. Insha Allah ga nan tafe.
To sai maraya, na yi muku zancen maraya, amma ko da yau sai da wani mutum ya zo ya ce wai shi maraya ne, da gemunsa ba haka.
Na'am.
Allah ya saka da alheri dan kashiful gummati.
Wai shi maraya ne ya zo in masa aure. Eh, wai aure zan man, na ce kasa. Ni ne zan masa aure. Na ce wane mutum?
Aure gaba ɗaya kan Allah.
Gaba ɗaya. Na ce wane mutum? Lallai maraici ya yi maraici. To ya fahaddis, fahaddis, amma da ni'imar Ubangijinka to kazantar. To Allah mutane ku yi mana shiru, karatun Alkur'ani fa muke yi, me haka? Me haka? Haba.
وأما السائل فلا تنهر.
Amma wato as-sa'il mai roƙo, falatan har kadda ka kyare shi. Wai, amma masu roƙon yau da fitina suke. Amma ba fa maroƙa wai masu ganga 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 ake nufi ba, a'a, almajiran nan dai ake nufi. To an ce inna Allah la yuhibbul mulhina bid-du'a. Allah baya son masu tsananin roƙo, kuma Allah baya so a kyari wanda yake roƙo. Kuma idan mutum ya yi roƙo, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake cewa, ko a kan doki ya zo ya roƙe ka wani abu, to in kana da shi ba shi. To mu je mana. To mu je.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Amma idan Allah ta'ala ya yi maka ni'ima, to fa haddis, yi zancen ni'imar da Allah ya maka. Wato kada ka riƙa yi wa Allah butulci, ka yi mai nake da shi, kaza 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 kaza, wannan ba shi da kyau. Shi yasa Malam Abdulwahab Sha'rani ya yi wani ƙaton littafi ana ce masa Lada'iful Minan, wato wai duk abin da Allah ya masa na baiwa, ko na cikin zuciya, ko na cikin jiki, ko na ilimi, ko na 'ya'ya, ko na aure, ko na gida, duk sai da ya faɗe shi a cikin littafinsa. Ba abin da yake cewa wa mimma manna Allahu bihi alayya kaza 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 kaza, wa mimma manna Allahu bihi alayya kaza kaza kaza. Daga cikin abin da ya faɗa, wato an ɗauke shi fa ƙudubi ne, ya ce yana daga cikin baiwar da Allah ya yi min ba na ruɗuwa. Yace da zan fito duk tsuntsayen duniya su riƙa kira na ya waliyin lahi, ya ce wannan ba zai dame ni a cikin.